أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Al'umman duniya, barka da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci mai girma mai tarin albarka. Wanda a daidai wannan lokaci muna ɗauke da sirri ne mujarrabi game da karɓan kuɗi a hannun mutum ko kuma biyan bashi ko kuma mallakar mutum. To amma za mu yi amfani da shi wajen ɓangare na mallakan mutum ɗin, ko wala Allah karatu na gaba in kuna ci gaba da bibiyan mu, za mu kawo muku inda za a karɓi abu a hannun mutum ɗin, za a karɓi bashi kamar kana son wani ya ma abu yaƙi, to insha Allahu za mu kawo muku shi ma, kuma za mu kawo muku shi yanda idan mutum ya karɓi kayanka bai biya ka ba, ma'ana biyan bashi, shi ma duk za mu kawo muku shi da izinin Ubangiji akan wannan sirri ƙwaya ɗaya. To yanzu ina ga abin da ya fi kamata mu aiki a kai wajen game da kiranye kiran mutum juyo da hankalinsa na mallaka na ƙahariya. Saboda kwana biyu mun kama sake mallakokin ne saboda 'yan uwa ana cikin wani yanayi, mata abin tausayi ne ko in ce maza abin tausayi ne, mata abin tausayi ne. To gaskiya 'yan uwa, yanayin da muke ciki a wannan lokaci yana buƙatan a ce mallakan sun wadata, saboda ko da ba abun nan ba kowa zai iya yi, ko kuma wanda ba zai iya yi ba zai nema a masa, saboda duniyar tamu gaba ɗaya abin ya rikice. To 'yan uwa, insha Allahu kamar yadda kuka ga a rubuce fa buhital lazi kafar, to shine rubutun ana rubuta shi akan allon ƙarfe yadda kuka gan shi ƙafa ɗaya. Insha Allahu ana wuridinsa ne ƙafa 1111. Eh, a allon ƙarfe ake rubuta sa. To insha Allahu ana yin wannan aiki ne da jajayen kaya, jan tasbaha, jan sallaya, jan turare ƙwarai da gaske. Ma'ana wane turare ne ja? Buhurul kahfi, bukurul kahfi kai. In aka samu turaren bukurul kahfi shine ja, ko kuma zafaran ma ja. To amma gaskiya da turaren bukurul kahfi ake aikin. Aiki ne na kwana 7. To gaskiya matuƙar an yi kwana 7 duk da muradin da ka yi aikin nan sai buƙatar ta biya. Kun ga cikin zawidin nan ake buɗawa a sa sunan wanda ake so. In namiji ake so a mallaka hankalinsa ya rikice ya juyo, ko kuma ya tafi baya waiwayenki, ya tafi kina so a ƙwala mar kira ya haukace ya rikice a kan ki ya dawo, ko kuma ta rikice a kanka ta dawo, sai a sa sunan a nan. Kullum a ja lazimi fa buhital lazi kafar, fa buhital lazi kafar, sai an yi 1111. Wannan aiki ne na sa a yi maka dole ko ba a so. Eh, dole ƙanwar naƙi sunan aikin. Gaskiya 'yan uwa, in dai matuƙar an ja wannan ɗalasimi, wannan aiki mai girma mai albarka, gaskiya buƙata tana biya. Ana samun dukkan muradi suna cika da abin da aka yi aikin akai, gaskiya buƙata tana biya. Eh, buƙata tana biya. Insha Allahu. Eh, wannan aiki ne mujarrabi, mujarrabin aiki. Ko da mijinki ne juya miki baya, ki aikata masa wannan, hankalinsa a rikice zai dawo. In dai haɗa soyayya ne, haɗa ruhi da ruhi. Kai ko ruhin aljani ne kake so a kira ma aljani, in dai aka aiki da wannan aiki na ƙahariya, alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aikin yayi kuma sai ka ga buƙatar ta biya alfarman Manzon. Saboda shi wannan aikin in dai an zauna an yi shi ɗin, to gaskiya fa babu kokwanto a ciki, ba ɗan da na sani a cikin wannan aiki, saboda aiki ne mai girma. Hatta shi kansa wanda zai aikin sai ya ji a jikinsa, ballantana kuma wanda aka yi wa aikin. To da ka ga duk wanda aiki zai ji a jikinsa, to ka ga dole hankalinsa ko zai juyo inda ake buƙatan ya juyo. Saboda 'yan uwa, wannan sirri ne mai girma gaskiya, mai albarkan gaske. Eh, dan ba mu cika fito da irin su wannan gida ba, to amma lokacin ya kai ya kawo dole sai muna fito da tsofin ajiya. Eh, sai ana fito da na gado. Dan saboda 'yan uwa a gudu tare a tsira tare, alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ina ba ku shawarwari 'yan uwa, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel mai girma na Kogin Asiri TV da sauran manya-manyan channel namu na kundin Malam TV ne, Kogin Asiri, Kogin yan gobe da nisa ne, Malam Mai Yankan Wuƙa TV ne, duk da sauransu, su Malam Mai Asararu, su kundin Asararu, su waye, dan dukka 'yan uwa Da sauransu. Muna ta muku fatan alheri da gaisuwa da kuma jinjina muku akan wannan ƙoƙari da kuke yi. Muna yin wannan abun ne saboda sadakatin jariya, duk wanda ya gani shi ma zai aikata kuma zai fita a matsala, kuma muna da namu kason a gurin Ubangiji na kyakkyawan aiki da muka yi. Shi kyakkyawan aiki ta kowane fuska za ka iya yin sa. Ƙwarai da gaske. Don haka 'yan uwa, a jarraba wannan sirri ne. Sirrin nan gagara badau ne. Gagara badau ne 'yan uwa, a yi matuƙar gwada sirrin nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.